الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da sahabban gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi a 1 ko kuma 2 ga watan Zulƙa'ada, watan 11, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya daidai da 21 ga watan 5, Mai kenan, shekara ta yau shekara 2023. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Bulugul Maram. Yayin da muna ɓangare na biyu a cikin wannan littafi, wato shine na fiqhul mu'amalat. Ƙarƙashin fiqhul mu'amalat muna a littafi wanda ke magana game da aure. Mun ji dai satin da ya gabata mun yi magana akan walima, abinda ake ce ma walima ta aure, da mahimmancin ta, da zaman ta sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, dan yayi kuma umarni na ayi, a kuma ana yi, annabi ya saka albarka. Wanda sai nuna sunna ce ƙauliya, sunna ce fi'iliya, sunna ce taqririya. Dukkan nau'ukan sunna ɗinnan guda uku walima ta cika su. Har wa yau mun ji cewa walima ɗaya daga cikin abubuwa da ake bayyana aure ne da su, ake bayyana aure da su. Yana da kyau idan aka yi aure a yaɗa shi, mutane kowa ya ji, wanda wannan shine bambancin aure da abin da ba aure ba, lalaci, dadiro da sauransu. Dan shi wannan a ɓoye ake yi, amma aure a bayyane ake bayyana shi, kowa ya ji cewa wane ɗan wane ya auri wance ɗan wane, haka ake so. Mun ji wasu daga cikin hadisai, kamar irin hadisi Abdurrahman ibn Auf da ya aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kai walima? Yace bai ba. Yace to ka je ka yi walima ko da da bargoma akuya ko tinkiya. Mun ji kuma idan mutum ya aure, har yau ana mashi addu'a na cewa Allah shi sanya maka albarka ga auren nan da ka yi. Mun ji cewa kuma ba a son riya ga harkar walima, a yi gwargwado, babu matsolanci wato mako, sannan kuma babu wahal da kai abin nan ga harkar walima. Har yau mun ji karatunmu da ya gabata cewa idan mutum ya je walima abu biyu ne: halartar walima, karɓa kira kenan, sannan kuma da cin abincin walima. A cin abincin walima ba wajibi ba ne, amma zuwa walima wajibi ne, yana cikin hakkin musulmi akan ɗan uwanshi musulmi. To don haka idan mutum ya zo yana buƙatar ya ci abinci ya ci, in bai buƙata ya shiru. Har wa yau a cikin idan mutum yana azumi, sai in azumi ne na nafila, in so samu ne an fi son ya aje azumi. In kuma azumi ne na farilla, kamar irin azumin ranko na kafara, ya fara kafara, wannan kam ba zai aje abin nan azumin shi ba. Haka yau mun ji hannun da annabi ya yi a walima a kira wasu waɗanda ƙalla ma suke zuwa.
A ƙyale waɗanda su a shirye suke in an kira su a abin nan a shirye suke su je wannan walima. Wannan kenan a taƙaice game da abin da ya shafi a karatun da muka yi satin da ya gabata. Yau kuma za mu tashi a hadisin Safiya bintu Shaiba. Mun gashi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa an Safiya bintu Shaiba, ka duba cikin abin nan, radiyallahu anha, daga Safiya bintu Shaiba, Allah shi ƙara mata yarda, ƙalat take cewa aulaman nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi walima ala ba'd nisa'ihi, da wata ɗai daga cikin matan shi, bi muddaini, da mudu biyu, min sha'irin, na sha'ir. Wannan hadisi na Sayyidatina Safiya, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi walima da ɗaya daga cikin matan shi. Cikin wannan matan 11 da annabi ya aura, ya mutu da mata tara, to ɗaya daga cikinsu akwai wadda annabi sallallahu alaihi wasallam, nan ba a faɗi ko wace bace. Don wannan yana cikin abubuwan da sanin wace ce ko ba wace ce ba, ba shine yake da muhimmanci ba. Babban muhimmanci mu san cewa annabi shi da kanshi yayi walima, kuma waye wa walima? Kanshi yayi wa walima na auren ɗaya daga cikin matan shi. Haka mun san cewa ɗaya daga cikin matan annabi ne, don haka saƙon ya isa. Kun gane ko jama'a ko? Ehen. To don haka annabi ya yi walima da ɗaya daga cikin matan shi da mudu 2 na sha'ir. Sha'ir wani abinci ne nan ba a cika samun shi ba. Abin nan ana cin shi haka nan, ana kuma gyara shi a yi wasu abubuwa abin nan na abinci da shi, da wasu hakkek suna yi da shi. Ehen, kuma dabbobi ma an ka sarrafa shi ana ba su. Kai ka abinci ne na ƙasashen Larabawa da wannan ƙasashe na Sahara, duka suna da wannan abin nan na sha'ir. To kai ka abinci ne annabi aka gyara shi aka yi abin nan da shi. Me ake ce mudu? Mudu shine kwata ɗin sa'i, saboda sa abin nan mudu huɗu su ne sa'i ɗaya. Wannan mudun nabi da ake cewa mudun annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai mudu da yawa. Kun gane ko? Akwai mudu shami, akwai mudu Iraqi. Kun gane? Kowane ya bambanta, kamar da kuka san awo ya bambanta daga wata ƙasa ko wani ɓangare zuwa wani ɓangare. Kun gane? Yanzu ka shiga nan abin ga wasu garuruwa a Mina, a Neja, za ka gani yadda suke awo ya bambanta da ƙila yadda ake awo nan Abuja. Buhu ma haka, yadda wasu ke sa buhunsu ya bambanta. To wannan muddin nabi an ƙiyasta shi zai kai giram in ana magana na awo na nauyi. Kun gane ko? Ga sha'iri ɗin, dan ya bambanta kowane abinci shi ma da nauyin shi. Shinkafa tana da irin nauyin da take da shi. Kun gane ko? To in dai mudu ne zai kai kusan giram, a wannan mudu biyu ɗin za su kai kusan giram 1500. Mun gane ko? Wannan mudu abin kenan, mudu guda zai kai nawa? Zai kai 750 na nauyi na wannan grams ɗin. Kun gane ko jama'a ko? Ana ƙiyasta hawa yau mudu da hannun mutum haka, cikon hannun mutum, abin da matsakaicin mutum ya cika shi, to shine in ya cika shi haka, ya abin nan shine mudu ɗaya. Matsakaicin mutum ba mai mayan gaɓoɓi ba, sannan kuma ba mai ƙananan gaɓoɓi, matsakaicin mutum. Kun gane ko? Don ko da yaushe abin nan awo ana magana average. Kun gane ko? Ehen. Manyan mutane wayanda suke da Abin nan unusual za mu cewa ko abin nan kaɗan ne compared to wanda suke abin nan. Su ma waɗanda suke ƙanana ƙwarai su ma kaɗan ne, don haka average mutane su ne suka fi yawa. To wannan shine ake cewa mudu. To irin shi guda biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi walima. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka, Bukhari ya rawaito shi. A cikin wannan hadisi za mu iya fahimta na farko cewa kamar da muka ce walima sunna ce ta Annabi wadda ya tabbata Annabi ya yi umarni, ya tabbata ya aikata, ya tabbata an ya sani, ya tabbatar da su akan haka. To wannan wace irin sunna ce? Cikin wannan nau'i na sunna da ake tabbatar da sunna, muka ce akwai sunna ƙauliya, Annabi ya ce fi'iliya ce ta Annabi yayi haka. Safiya ta ce bintu Shaiba ko radiyallahu anha. Har wa yau ya nuna a cewa abin da kake da shi kada ka rena, kada ka gani wani mai kuɗi ya yi walima an gayyaci mutane da mi da sauransu. Kun gane? Kai ka rena kanka ka ce a to ai manya ke walima, a'a, albarka abin. Kuma kowa ana duba abin nan me yake iya yi, ko ba haka ba? Wattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon iko. Kai abin nan da zaka fitar 10,000 da zaka fitar kai walima da su, da wani wanda zai fitar da miliyan 1, wani miliyan 1 ɗin bata kai darajar 10,000 a wajenka ba. Yadda kake jin 10,000 ɗin nan, shi miliyan ya fi da miliyan bai jin su kamar da kai kake jin miliyan 10, miliyan da abin nan kamar da kake jin 10,000. To don haka kowa gwargwadon ƙarfi, gwargwadon abin nan, gwargwadon ruwa aka ce, gwargwadon kuma tsaki ne ake cewa. To don haka kada mutum rashi ko ya ga halin shi don wani yayi ya bashi tsoro. Kuma duk abin da ka gani ɗan harka aure ce illa luwa duk yadda wani yayi Allah sai an zo an wuce, ba duniya ba ce. Kun gane ko? To don shi ne a ita walima ana son mutum ya yi gwargwadon ikon shi, babu wahal da kai, ba a son mutum ya wahal da kanshi. Kun gane ko? Ibada da ta zama dole aka ce ko ji tsoron Allah gwargwadon iko. Kada ku halaka kanku, kada ku kashe kanku. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj. Wannan duk nassoshi ne masu nuna cewa babu fa tsanani ga harkar nan ta addini. In ka tsananta, kai ka tsananta ma kanka. Har wa yau ya nuna tawadu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In dai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda yana da sahabbai baka san iyakarsu ba, wanda ko taxin ɗinsu yayi ya ce a je a yi, za a yi gagarumar walima, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta abin da suke cewa low profile, bai wahala kanshi ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance abin koyo gare mu. In Annabi ya taƙaita dan shi ne a koda yaushe jama'a yana da kyau a mu zama masu, idan mutum shugaba ne ya zama wanda ake koyo da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga damar shi tsanan shi abu. Yanzu nace yanzu idan Annabi ya ce wane kawo, wane kawo, cikin manyan manyan masu kuɗi cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su kaɗai za su iya waliman nan kuma ta ji da faɗa, kuma su abin alfaharin su ne, abin murna su ne. Annabi ya ce ku zo ku shirya walima, ko ba haka ba? Amma bai yi ba. Don haka ana son shugaba a koda yaushe ya zama uswatun hasana, abin koyi. Kada kana shugaba amma kullum karya ma mabiyanka zuciya kake yi. In ka yi aure mabiyanka ba wanda ya isa ya yi shi. Mun gane? A'a. Ko da kana yi yanzu da yadda ake harka auren nan, manyan mutanen nan suke aure, minista ne, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, da zai zo a yi mashi aure ya yi profile, wala wani darakta can, wani wanda bai kai darakta ba zai shafa ma kanshi lafiya. A in dai wani ya yi irin wannan bukin zai gane shi ma in yi haka saboda me? Darakta ya yi aure ba a wahal da kai ba, kai abin da minista ya yi aure ba ma wahal da kai ba, kai darakta in ma kai za ka muzantar da kanka.
Kun gane muzantarwa? Wala hasa wace kalma za a amfani haka yayi kalmar tozartarwa, wato kai da kanka zaka ƙauyantar da kanka. Eh, ka gane cewa a in ji har wani na wannan, to amma yanzu an zo an yi biki abin da an karya ma talakawa zuciya, an nuna cewa duniyar dai ce kawai abinci da faɗi, bai kamata ba. Don haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abuwa yana cikin abin nan abin koyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A matsayinka na shugaba za a yi koyi da kai. Duk abin da ka san shine ɗabi'a ta ƙwarai ya kamata a yi koyi da kai. A ƙasar nan mun ga yadda maye-mayen suke yin abin nan bukukuna na aure kamar babu gobe, kamar duniya ce kawai. Wani insha Allah abin nan waliman nan kawai ɗaya daga cikin occasion na auren nan shina wa kila mutum ka san iyaka aure sai na amfani. Allah ya samu dace. Mu je hadisi na gaba. Wa an Anas radiyallahu anhu qala aqama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam baina Khaybar wal Madinata thalatha layalin yubna alaihi bi Safiya fada'awtu al-muslimina ila walimatihi fama kana fiha min khubzin wala lahmin وما كان فيها إلا أن أمر بالأنطاع فبسطت فألقي عليها التمر والأقط والسمن متفق عليه واللفظ للبخاري. Wannan hadisin Anas, ai ma kuma kun san da mamaki a ce hadisin abin da ya shafi Annabi musamman walima a ƙarasa maganan nan ba ku ga Sayyidina Anas ba, saboda yana kule. Mun gane dama cikin sahabba akwai waɗanda a koda yaushe suna tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, balle ma Anas da yake shi dan gidan ma'aiki ne, musamman mahaifiyar shi ta ɗauko shi ta kawo shi wajen Annabi ta ce yawa Annabi hidima. To kun ga da mamaki a ce babu hadisin shi, gashi ko hadisin shi ya zo. Shi Sayyidina Anas Allah ya ƙara mishi yarda yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna kwana 3 tsakanin Khaibar da garin Madina. Khaibar da garin Madina. Inda mutanen da suka yi karatu Madina suna ne sai mu tambaye su, shin Khaibar yanzu ta shigo cikin Madina? Eh, ina masu zuwa hajji to Khaibara. Ina ganin ayan sun haɗe da Madina ko? Saboda extension na ci gaba. To wannan Khaibar kamar da kuka sani asali Yahudawa suka zo suka zauna saboda abin da suka gani na tanabbu'i cewa annabin ƙarshe zai kasance zai zama a rawan wannan wurin. To tun lokacin annaba da suka gabata zuriya Annabi Ibrahim duka Yahudawa ne suke yi. To suna ganin ko yanzu annabin ƙarshe cikinsu ne, don haka sai suka yi hijira suka zo suka zauna nan don tsammanin annabin ƙarshe zama cikin zuriyarsu. Shi kuma Allah shi ya san inda yake aza abin nan me yake suna risalatuhu, manzancin shi. Ba mutum ke ma Allah zaɓi ba, kuma Allah shi shigi. To almuhim dai Khaibar a gari ne kuma na inda ake noma, wuri ne, gari ne mai kyau ƙwarin gaske. Dan shi ne da aka ce garin abin nan an bar mu suna nomawa akan wani kaso da musulmi za su samu, su ma ba za su samu. Salasa layalin, to Annabi ya tsaya a wannan garin kwana 3. Ana iya cewa salasa layalin ana nihin kwana 3 yini da dare. Ana iya cewa kuma salasata ayyam kuma duka ana nufi. Wannan ya danganta da siyaƙin magana. To kwana 3 Annabi yubna alaihi bi safiya, sai aka yi mashi abin nan tanti, wani abin nan rumfa ta ɗaki haka wadda ake naɗewa a tafi da ita kamar dai ta matafiya. Daga nan ne aka samo bina'i. Kun gane ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama ita wannan Safiya, kada ku manta Safiya bintu Huyay diyar ɗaya daga cikin abin nan ne na Yahudawa, wanda da aka ce su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam don Waton jabar khatiruha, abin da Laraba ke cewa, dan abin ganta, tausaya mata, wanda take diyar sarkin garin ce, an ci su da yaƙi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama ya zaɓe ta a matsayin ta zama matar shi. To kun ga da aka ci su da yaƙi sun zama ganima, mata da ƙananan yara a nan matsayin bayi suke. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ‘yanta ta, ‘yanta wata shine matsayin sadakinta na aure. To Safiya, kamar da muka ce, wannan Bayahuda ce. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin matan shi akwai Baƙiffa. Wacce ce Baƙiffa? Mariya Alƙibtiyya, uwar Ibrahim ko? Kun ga ga Bayahuda ga abin nan. Don haka wannan shi ya nuna cewa babu laifi mutum ya auro daga daban-daban. Mun gane ko? Musamman shugaba wanda yake abin nan, wannan yana ƙara sa soyayya. Idan mutum ya auro da abin nan, za wannan sarakutaka za ta ƙara sa ya zama soyayya da kuma danƙo na abin nan na zamantakewa. Yanzu idan ka duba duk wanda yake da aure daga wata ƙabila, za ka ga ƙabilar zai ji somehow they are part of him. Su ma suna jin abin nan cewa su ma wani abin nan nasu ne. Kun gane ko? To yana cikin na siyasa ta abin nan ta mulki, siyasa ta addini. Yake shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk matan shi kowane akwai dalili ɗaya, biyu, uku da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure kowace cikin matan shi. Wani malami da ya rubutu ƙwarai akan wannan, duka mata Annabi kowace da dalilin da yasa, dalili mai ƙarfi da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. To nan wannan sai nuna muna kenan ya halatta dan ana hanya ce ta tafiya. To da aka yi wannan abin nan, Annabi ya yi bina'i da ita, waton duhuli a wannan lokacin, sai nuna cewa idan mutum ya auri mace, in dai ba wani dalili ba, ba a son a jinkirta tarewarta. Amma in akwai dalili, wannan kuma wani abu ne daban. Kun gane ko? Tarewarta ana gama ana sai a yi a tare. Har wa yau a wannan na maganar da ya ce yubna alaihi bi Safiya ɗin nan, ya nuna mana cewa musamman Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mutum yana cikin hidima, akwai buƙatar waɗanda suke tare da shi su ma su abin nan nashi, kamar da malamai suka ce. Kun ga nan su sahabbai ɗin nan su suka tara suka ce ya kamata a wa Annabi ɗan ɗaki, tunda ana hali na tafiya kuma an yada zango saboda dalili na fita da aka yi na jihadi, a saman mashi wannan. Kun gane ko? Don haka ga harka aure da mi da sauransu da wata lalura ta mutum, a duk abin da aka ga ya dace, kun gane, wanda ake tare da shi sai a yi mashi, ba sai ya nema ba. Sai dai in ya zama majhulul hali ne. Akwai abin da aka ce majhulul hali, wanda baka iya predicting ɗin shi, ko wanda baka iya predicting ɗin shi, ko kuma komi aka yi mashi ba a yi mashi daidai. Kun gane ko? To wannan dan gudun wannan abin, ko ba akwai irin wannan mutanen ba? Eh, unpredictable ake ce musu ko? Duk yadda kai ba ka yi mashi daidai, kuma yana ya kai mashi abin nan ya daidai wani lokaci, kuma wannan ba daidai ba ne. A kwanan nan mun je wata lalura ta wani, shi wata lalura ta same shi, matsala ta abin nan, aka zauna za a yi mata da za a taimaka mashi, kowa tsoro yake ji. Da yana yawa ma a abin nan a fitar da kowa ya ba da nashi contribution akai, ya ce wa ya ce muku ina buƙata. To don haka yanzu ba ma wai bayan an yi meeting ya za a tara kuɗin, kafin ma a yi meeting da za a tara kuɗin, ya za a yi a iya convincing ɗin shi na cewa lalle a bashi, kuma tabbas yana buƙata. Kun gane? To almuhim, wannan abin da malamai suka ce cikin wannan.
San hadisi irin yadda malamai ke istinbadin abubuwan da aka ciro na hadisi. Ko malamai zarata fa, yanzu irin Ibn Daqiq al-Eid wanda yayi zamanin da Ibn Taymiyyah, hadisi layi ɗaya zai fitar maka fa'idodi baka san iyaka ba. Haka shi ma Ibn al-Qayyim. Akwai malamai masu irin wannan da yawa wajen abin nan nasu. Haka irin Khatibul Baghdadi, ko shi Allah ya bashi wannan. Imam Sa'adi, malamin Usaimin, da shi ma Usaimin kanshi, Allah ya ba su kuwa da hikima da basira ta iya fitar da ilmumuka da dama, wanda kai da an ce wannan hadisi fitar muna me kake ilmanta da shi, kila baka iya cewa zaka ce abu ɗaya, biyu, uku, amma su sai ka gani wannan ya nuna kaza, wannan ya nuna kaza, kuma da ka duba sai ka eh lalle haka ne. Kun gane ko? Yutal hikmata man yasha. Kun gane ko? To bayan haka shi sayyidina Anas ya ce fada autul muslimina ila walimati, sai ni kira musulmi. Kun gani nan, wato kira mutane ce a zo za a yi walima annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan annabi ya kira yayi walimat, ko su suka ga ya dace su wa annabi a matsayin shugaba cikin su, duka kowane yayi abin da malamai ce. Kun gane ko jama'a ko? Ehen, don wani lokaci shi harka a kawo mutum a kawo mata abin nan zai ma ɗauke mashi hankali ga maganar mina ne walima, da su kuma waɗanda suke tare da shi sai su abin nan. Ina kuma annabi sallallahu alaihi wasallam kira ya ce ayi. Fama kana fiha min khubzin wala lahamin. Ku duba ne ya ce babu abin nan cake ko biredi, kun gane ko, ko masa, duka ana ce musu khubz, abin da aka toya. Duk wani abu da za a toya ana ce mai khubz. Biredi ana ce mai khubz, cake ana ce mai khubz, masa wannan ana ce mata khubz. To gurasa ma iya, duk abin da aka yi da alkama haka suna ce mai khubz. To babu shi ciki. Wala lahamin, kuma babu nama. Kun gane wannan shi ne cikin top abincin Larabawa wanda ana abin nan, to babu shi. Nama da wannan, kun gane ko? Babu shi ciki. Kamar dai hadisin ɗazu, kun gane ko? Wa ma kana fiha, abin da yake ga waliman nan da aka yi ta annabi, illa an amara bil anfa'i, face ya a shimfiɗa ta agalemi. Mun san agalemi? Ta fata. In gane ko? Fata ta jikin abin wadda aka jeme ta yi kyau ƙwarai. Fabu sai aka shimfiɗa wannan shimfiɗu ɗin inda mutane za su zauna. Fa ulqiya alaiha tamru, sai aka zuba dabino, wal aqidu, da caku. Mun san caku? Caku abin nan busasshen nonon raƙumi. Ko na Nijar in ka je akwai caku. Eh? Katsina ma ko? Masha Allah. An gane ku, nono ne ake, ko madarar abin nan raƙumi ce ake busarwa, wasanni da mai. Yadda Laraba ke suna haɗa shi sai ya zama wani haɗi na abinci. To shi aka yi, aka zauna aka ci. Duk wannan abincin da kuka gani, abin da yake available ko talaka zai iya samu shi. Dabino a ƙasar Madina ba haja gabas ce ba, dan itace ko ina na dabino ga su nan. Kun gane ko? Dan man da za a saka a abin nan ba wani abu ba ne, da caku ɗin nan. Kun gane ko? Aka haɗa aka abin nan. Don haka wannan yana nuna mana cewa irin da a tawazu'un annabi sallallahu alaihi wasallam yake, da kuma ba a wahal da kai wajen yin wannan walima ba. Mun gani? Sannan kuma haka yau malamai suka ce wannan ya nuna cewa za a gayyaci mutane do a abin nan a shimfiɗa, na kun ga shimfiɗa da aka yi mai kyau sosai, aka abin nan aka zauna. Ana son mutane a zauna a ci abinci ɗin. Har wa yau ya nuna cewa abinci, haɗa abinci ɗin, kun Kun gane, a haɗa wannan da wannan basira ce. Sai dai wajen haɗa, kamar yanzu zamanin mu a samu nutritions ake kiran su ko me, kan mutum ya taya wani haɗi ya halaka shi, dan wani haɗi poison ne. Kun gane ko? Kwanan nake gani a internet wani gida sun ci wani haɗi. Sai wannan haɗe haɗe ne kawai da ta zauna kanta ya buga kawai ta ce ta haɗa abin nan. Kun gane? To ba laifi a haɗa wani abinci da wani abu wanda ba jinsin su ɗaya ba, matuƙar dai za a samu su sauƙin tafiya, su sauƙin ci. Mun gane? Sai dai abin da likitanci ya tabbatar cewa ba a haɗa su, ko yau da gobe ta tabbatar da cewa ba a haɗa su, ko kuma system ɗinka bai haɗuwa da su. Kun gane? Kun ga kamar nono da abin nan, ba hadisi ba ne, nono da kifi, amma da yawa system na mutane na jiki bai haɗa shi. In ka haɗa kifi da abin nan, kifi da madara, akwai aiki. Amma da yawa akwai abin da mutanen da za su haɗa kifi da madara kuma su tashi lafiya lau, bai musu komai. Don haka ka duba kai me yanayin jikinka ke badawa. Mun gane ko? To wannan haɗin da aka yi ya nuna cewa ba laifi a haɗa abinci kala daban-daban a ce abin nan. Kun gane? Kamar irin ƙasashen Larabawa, ko nan ma Maiduguri, malam Maiduguri ɗin, na ga ba su cin abinci mahiya, ba a cin abinci kala guda. Mu ne nan inda mutum zai ci shinkafa da wake nan ita ɗaya zai ci sai mai. Kun gane ko? Malam, amma su za a haɗa wannan duka a tire ɗaya, wannan abinci, wannan abinci duka a ci. To babu laifi gare shi as far as addadin yake. Duk da cewa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya yi magana a cikin littafin shi at-Tibb cewa a cikin cirutoci da suke wahalar magani yana ɗaya daga cikin haɗa wasu jinsi na abinci da wasu wanda ba su haɗuwa. Sai ya zama idan an zo wajen, za aka zo wajen maganinsu, sai ya zama abin ya ƙi. Kun gane, a daɗe ana shan wahala. Dan yana cin wannan ya haɗa da wannan, shi kuma wanga magani da aka haɗa wannan maganin nashi antidote ne nashi. In gane ko? Sai ya zama bai yi amfani. Kana ta shan magani yana zubewa, shi kai baka san kana shan abin nan nashi ba. Don haka wannan dai shi ya nuna cewa kenan akwai buƙatar ƙwarewa ƙwarai. To wannan kenan game da wannan hadisi. Mu je na gaba. Wa an rajulin min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga wani mutum daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce idza ijtama'a da'iyani, idan waɗanda suka kira a yi walima guda biyu suka haɗu, yau walima rana abin nan, kun gane, walima biyu sun haɗu a rana ɗaya, walima biyu sun haɗu a rana ɗaya kuma kowace an kira ka, fa ajib aqrabahuma baban, wanda ya fi kusa gare ka shine fi haƙƙi. Kun ga yadda ake prioritizing ko? Kun ga yadda ake prioritizing? Ba da priority as far as Islam is concerned, not based on me. Eh? Ba wai dangane da me ne ba? Eh? Ba dangane da darajar mutum ko kuɗin shi ko ba, a'a, wanda yake makwabcinka ya fi kusa ya fi hakki gare ka fiye da wani babban mutum wanda yana da gida 40 tsakaninka da shi. Kun gane ko jama'a? To don haka yanzu mutum biyu ya kira ka, to makwabcinka immediate wanda yake kusa gare ka ya fi cancanta. Da ko sana'a. Eh? Eh? Eh to, amma ai yanzu kaga cewa an kai sun haɗu, ai dama ka san shi wajen prioritizing kowa akwai abin da yake duba ya bashi priority. Wani kusanci, wani wacce ce ta zo farko, wata kai kan kowane yana da nashi regards. To amma ga musulunci wanda ya fi kusa gare ka, kamar hadisin sai da na Aisha ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina son yi kyauta, wane Ga talakawa sun yawa, Annabi ya ce wanda ya fi kusa ga gidanki. A ƙarabahum baban, wanda ya fi kusa gare ki shi zaki ba. Makwabci, eh, yana ya koma makwabta ne. A'a, ai shi wannan daban, kun gane ko? Shi ma yana da nashi muhimmanci. Kun gane? A yanzu shi in ka duba ko shi ma makwabcin ai kala daban-daban ne. Tafi mun ji dan uwa ɗin, amma makwabcinka ne? In makwabcinka ne sai mu ce eh, ya fi ka, ya fi wanda makwabcinka ne kawai musulmi. Kun gane ko jama'a? Wanda makwabcinka ne kawai musulmi, wannan shi kuma makwabcinka ne dan uwanka. Kun gane? To kaga yana wannan makwabcinka ne mai gidanka. Kun gane ko? To kaga wannan hakki ya ƙaru, amma dai in duk matsayinsu ɗai, kun gane ko? To ka san wanda ya kusa gare ka. Kuma wannan yana da kyau fa, don shi shine muhimmancin karatu. Jiya jiya za mu sai wani abu a wani wuri a nan masallacin. Dukkan ga wannan yana cikin kasuwa, wannan shi kuma makwabcinmu ne. Ya ce wanda zai siyo, to makwabcinmu ya cancanta mu sai gare shi, amma da sharaɗi in duka kuɗinsu ɗaya. Kun gane ko? Ehen, in duk farashi ɗaya suka ba mu, wannan ya fi cancanta. Don haka in kuma ba farashi ɗaya ba yanzu kaga wannan priority kuma ya ka duba wani abu. To don haka haka ake abin nan. Fa in sabaqa ahaduhuma, ta ga maganar ka. Idan ɗaya daga cikin su wani ya riga, fa ajibil ladhi sabaq, wanda ya riga shi zaka ba muhimmanci. Kun gani? Priority first come first, ashe ko ga musulunci akwai shi. Kun gane ko? Duk da hadisin da'ifi ne, amma akwai wasu hadisai da suka inganta, suka tabbatar da wannan magana. Kun gane ko jama'a ko? Ehen, wanda ya fi abin nan. Kuma tabbas cikin mutane akwai wanda yake da wannan ƙa'ida. Kowaye ya zo wanda ya fara sa ma lokaci, lalle shi yake da muhimmanci da kowa. Kun gane jama'a ko? Kowaye. Ya san akwai wani malami yasa abin da aka kira shi, ko gwamna ne kira shi, aka kira shi abin ya ce to gaskiya wannan da'awa ta riga ta gwamna. Ba ka ya ce. Sai can abin nan daren za a abin ga faɗa mai ga abin ya ce a waccan lura ta kai wata ɗaya da gwamna kuma jiya ta zo. Kun gane? Eh, abin nan naka. Allah ya samu dace. Wa an Abi Juhaifa radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la akulu muttaki'an. To daga nan magana ta hadisan walima sun ƙare. To nan har zuwa wa'annan hadisan na ƙarshe na yi ta tunani ni dai ban fahimta ba me yasa mala ya kawo su ƙarƙashin wannan babi na walima. Bari ƙila in muka karanta wani Allah zai buɗa mashi ƙila ya gano muna me ye alaƙa wannan hadisai na abinci da walima. Muna babi na walima, kun gane ko? To wannan dai hadisi wanda Bukhari ya rawaito shi yake cewa Annabi ya ce ba ni cin abinci ina kishingiɗe. Yayi kishingiɗe man ehen, mun gani irin haka ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cin abinci haka. To kaga in koyi kake da Annabi kai ma kaka ci abinci haka. An faɗi hikimomi da yawa. Cikin hikima na rashin nuna girman kai, cikin hikima a abin nan system na mutum ba a yi designing ɗin shi ba cikin ikon Allah, Allah bai tsara shi na abinci ya zama yana wucewa da kyau wayar mutum yana wannan gincire. Kun gane ko? Shi kuma ana son ka ci abinci system ɗinka yana tsaye daidai ka abin nan. Ka ci abinci domin ya yi maka amfanin da ya kamata shi maka amfani. Kun gane ko jama'a ko? Da wasu kuma wasu hikimomi wanda wallahu biha alim, Allah ne mafi sani game da su. Don haka koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kada mutum ya ci abinci yana kishingiɗe. Wannan shine. Kun gane ko? Mu je gaba. Wa an Umar bin Abi Salama radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gulam, ya kai gulam, ya kai yaro, shine Umar ibn Abi Salama. Shi wannan Umar dan Abi Salama Ɗan Ummu Salama ne. Ba ku manta da Ummu Salama ba ko? Ba ku manta da kissar ta ba ko? Wadda ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda wata musiba ta sama ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai Allah ya canza mashi da mafi alkhairi da wannan. Sai ta faɗi haka, ta ce Annabi ya ce haka, amma doubt. Abu Salama cousin ɗinta ne aka haɗa su aure, amma saboda kyakkyawa abin nan nashi, mu'amalar shi, ta ce wallahi tana da doubt, amma dai Annabi ya faɗa kuma ta yadda. Amma samun irin Abu Salama a cikin mazaje yanzu yana da wahala. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana gama idda, Allah aiko da Jibril ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi aika yana neman ta. Ta ka ga ko kai ma da baka san, baka yi zamani da Annabi, baka yi zamani da Abu Salama, kai ka san uncomparable. Allah cika mata alƙawari, alƙawarin Annabi ya cika. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ta gaya mashi abubuwa uku wanda su ne matsalarta da aure. Ita ba, amma tana jin tsoron a sanadiyar su da ɓata ma Annabi sallallahu alaihi wasallam rai, ya zama kuma ya zama sanadiyar halakarta. Yace na farko tana da yawan 'ya'ya, tana da 'ya'ya, tana ta aure Abu Salama ga abin nan. Na biyu, gashi shekaru sun ja, ba yarinya bace. Na uku, tana da tsananin kishi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun gani, kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya tafiyar da mutane, kun gane ko? Kuma kowa yana tafiya da shi da mu'amala yadda ya dace da shi, ba irin waɗanda yanzu in suka ga kamar sun auri mace kamar alfarma ce suka yi mata. To in ke ga dama, to in baki dama ne, wallahi taimaka miki ne ni. Kun gane ko? Kusa akwai wannan ba? Eh, ina gyaran aure kwanan nan ma, irin da shi kowane so yadda yake magana yana ganin ya taimaki wani, ita mace tana ganin ta taimake shi, shi ma yana ganin ya taimake ta. Ko ga babu da za a iya samu zaman lafiya. Inda ma wani ɓangare ne ke jin taimakon ya fito da sai shi ɗan ɓangaren guda ya haƙuri. To amma kowane su gani yake ya taimaki wani da ya aure wani. Kun ga wanga zama ne mai matuƙar wahala. To kai ka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku duba yadda abin nan ya abin nan nata, ya raf'ul ma'anawiyat nata, ya ɗoka ka. In mutum yana abin nan ka abin nan nashi, ya ji cewa ko shi mutum ne da sauransu. Me ake ce mashi abin da Larabci ana ce mai raf'ul ma'anawiyya. Mun gane ko? Dago mutum ya ji shi mutum ne, ya je yana da izzar shi. Kun gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maganar shekaru, kamar da ke ma ba yarinya ba ce, ni ma ba yaro ba ne. Yanzu ana magana shekara 60. Kun gane ko jama'a? Kun ga ko ai duk wanda kai shekara 60 tafiya ta fara tafiya, ko an yi tafiya an sha ruwa. Injiniya, haka ne ko da saura? In gane ko? To don haka wanwan kenan. ‘Ya'ya da kike magana, ni ma ina da ‘ya'ya. ‘Ya'yanki ‘ya'yana ne, ‘ya'yana ‘ya'yanki ne. Kun gane? Kun ga magana tun yanzu an shimfiɗa shimfiɗa mai kyau ta aure? Kun gane? In dai kana son mace, abin ‘ya'yanta ‘ya'yanka ne, aka ce to wallahi kai su gidan ubansu. Kun gane ko? Wasu akwai da wasu abin nan ke na auro na haka. To baki san ku in dai har mai ‘ya'yan da ka aure hankalinta yana can, kuna tare amma hankalinta yana can gidan ubansu ɗin da kake cewa. Kishi shi kuma zai miki roƙon Allah ya jaye miki wannan tsananin kishi. Ba za mu ce mugun kishi ba, amma tsananin kishi. Wallahi kishi da gani ga mata ba ƙaramin musiba ba ne. Ba ƙaramin musiba ba ne. In kana son ka gano cewa ka iya justifying abin nan, kai put yourself on their shoe. Ka sa kanka a matsayinsu. Kai yanzu la ƙaddar Allah Bal ma Allah ya kaddaro babu aure, babu me ake ce mashi wannan shine polyandry marriage. Da yanzu ana sharing ɗan miji abin kai kake gani? Kai kana gan crisis inda ba su abin nan ba. Ai zai zama magon dare mutum ya ji an ce ya kashe partner ɗin shi, ya kashe wanda suke sharing mishi. To ka duba ita babu yadda za ta yi. To don haka aka yi aure. To wannan ɗaya daga cikin ‘'ya'yanta wanda agolan annabi ne. Kalmar agola ga Hausa ba ta da daɗi. Amma agolan annabi ai manya ne. Don ban yi zaton nan ko wani mu inda Allah ya kashe lokaci bai son shi zama agolan annabi ba. Ai alfahari ne ka zama agolan annabi ne. Kun gane ko? Lokaci ya kai mu ake cewa kan magana Hausa mina ne agola da rabon gida. Wato har yayi matsayi. To shi wannan Umar bin Abi Salama agolan annabi ne, yana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana da annabi suke cin abinci, suna cin abinci tare da annabi. Sai annabi ya ce mashi ya gulam, shi ke rawaito wannan hadisi fa da kanshi. Yana tuna wannan abin. Akwai abin da yara dan shi ne ka wa yaro mu'amala kakka ga wai bai da abin nan, ko wanda ba zai taɓa mantawa ba. Abdullahi bin Abbas ne ko ne yake cewa har yanzu bai manta lokacin da annabi yana mashi wasa ya watsa mashi ruwa ga fuska. Yana alfahari da wannan. Har yanzu har Umair ya girma yana ƙarami, wani sahabi ne ana ce mai Umair, ya samo irin kanari yana wasa da shi yana abin nan, can zuwa an jima sai kanari ya faɗi ya mutu, ila yunwa ko wani abu ko ya gaji. Kun gane ko? Sai Umar ya kama kuka. Sai annabi ya zo yana lallashin shi yana cewa ya Umar ma fa'alan nugayr. Ya abin nan, kun gane, yana lallashin shi yana cewa ya kai Umar, kun ga kuma nugayr ya irin ma'aunin wannan, kun gane ko, yana lallashin shi. Dan shi ne wasu wanda suke ganin annabi ya abin da aka cewa wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la, wannan ba waƙa bace. Kamar abin nan ne in yanzu in mata suna tawon yaro, waƙa ce suke yi ko kuma dai wani abin nan, kamar wani abu ne rhymes haka, kun gane ko, kaga dan wata kalma ɗaya biyu ce za su samu ana jeho yaro ana abin nan. To haka annabi ya mai ya Umair ma fa'ala nughair, yaron har ya manta saboda daɗin yadda annabi yake lallashin shi, ya ce har ya girma bai manta. Kun gane ko jama'a? To don shi ne shi wannan Umar ibn Abi Salama har yanzu ya zama babba, gashi ya rawaito mana hadisi yana ɗan ƙarami, hannun shi yana yawo, ya ci wannan ya ci gaba ne, ya ci gaban wannan, ya ci gaban wannan. Sai annabi ya ce ya gulam, kai yaro, mun gane ko, samillah, in zaka ci abinci ka ce bismillah, wa kul bi yaminika, ka ci da damanka kuma, wa kul mimma yalika, ka ci gaba gaba gare ka. Wasiya nawa? Uku. Samillah, ka ambaci Allah, ka ci da damanka, ka ci gaba gare ka. Wannan wasiya kuma ga ta ta iso gare mu, ta zama darasi babba, yana cikin etiquette, adab, etiquetatul islamiyya kamar da suke cewa. Mun gane ko? Adab na musulunci na cin abinci. Nan dai ku duba nan, yaro ne fa yake sa ma ya kalma ce ta kira ta girmamawa, wadda Allah ma tana ce ya Allah, girmamawa. Ka duba yana ƙarami fa, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da sunan ya kai wani. Kun gane ko jama'a ko? Nan da ya ce ambaci sunan Allah, abin da ya zo in zaka ci abinci shine ka ce bismillah. Amma malamai sun ce idan ka is ƙarasa ka ce Bismillahir rahmanir rahim ba laifi. Amma me ya zo a sunna? Bismillah. Ba laifi ga ƙara. Amma wajen yanka ba ka ce Bismillahir rahmanir rahim. Ni kawai zaka ce, saboda nan ba wajen rahama ba ne.
Eh? Kun gane ko? Bai dace da wannan wurin ba. Kamar can da Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Don kun ga ba a ce wallahu ghafurur rahim, dan wani ya karanta sai wani ba ya ce wallahu ghafurur rahim, sai wani balarabi bai san alqur'ani ba, amma yana da balaga da fasaha, ya ce an ce barawo da barawo ko yanka hannu saboda abin da suka yi ya zama izna ga wasu gobe. Allah mai rahama ne mai jin ƙai. Shi based on hikima da naturally da hikima Allah ya bashi ce wannan ƙarashin na wannan magana bai dace da abin nan ba, magana Allah bace da kuke cewa. Dan magana Allah akwai hikima. Ana zuwa ko an ka duba aka lalle ba gafurur rahim ne ba, azizun ne hakim, mabuwayi ne, amma duk da buwayi Allah akwai hikima a ciki. Yace wannan kan. Don haka in ka zo wajen yanka babu rahmanur rahim, ni zaka ce kawai bismillah. Amma wajen ci abinci ka ce bismillahir rahmanir rahim. Kun gane ko jama'a ko? Ya nuna ba abinci ba komi annabi yake cewa duk wani abu kullu amrin dhi balin la yabda'u fihi bi bismillah, ga wata ruwaya bi dhikrillah fa huwa abtar. Duk abinda yana da muhimmanci ka fara shi baka ambaci sunan Allah ba, to albarka shi takaitata ce, yana da yankaka albarka. Don haka komai ana son ka ambaci sunan Allah. Na biyu yace mai ka ci da damanka. Jama'a, ka ci da me? Da damanka. Cin abinci da dama sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan da ci da sha, kamar da wani hadisi ya zo, kada ka ci da dama, kada ka ci da hagu, saboda a shaiɗan shi yake yin wannan. Kada ka ci da hagu, kada ka sha da hagu, sorry, saboda shaiɗan ke yin haka. To yanzu amma in akwai uzuri na rashin lafiya, wannan ba laifi, ila hannun mutum ke ciwo ko wani abu, ci da hagu. Ko kuma irin yaro ne da ya zama ƙila kofin sha zai ɗauko shi haka, kamar irin zaman ƙauye, in ga za a baka abin nan a ce ka kafa kai, wala haka kuka ce ka kafa kai, kamar irin fura an ba mutum ƙwarai fura irin wannan, sai a ce ya sa kan shi. Ai kaga ba ta riƙuwa da hannu ɗaya, duka hannu nawa zaka saka? Hannu biyu mutum ya sha ya sha ya sha, haka ake yi a ƙauye. Eh, to ba laifi wannan ka saka hannu biyu. Amma abinda mutum yana iya ɗagawa da hannu ɗaya, bai halatta ma shi ma ya sa hannu biyu, sai abinda mutum bai iya sawa da hannu abin nan. Kun gane? Jiya mun karanta wannan hadisi karatunmu na safe ko kuma wanda ya kama da wannan cikin bulugul, cikin riyadu salihina. Wani yana tambaya cewa to irin abincin da ya zama ana haɗawa abin kamar irin shayi da biredi, ya ake shan shayi da biredi? Eh, yi mana bayani, ya kake sha kai? Eh? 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 Kada ka tsina su jika. Eh? Allah bai kana jin shi ana sa abin ga a cikin biredi. Yanzu mun sa akwai biredi, akwai me?
Shayi a kofi.
Ya za a sha shi jama'a? Eh? Eh. Injiniya ya ce shi abin nan kuma duka ci su su yi baki? Eh? Wanda wani hadisi ma ya zo cewa in ka ce da abin nan kama zubar da hagu kama zubar, sai dai ka ce da dama ka gutsura shi ka abin nan ka abin nan. Kun gane ko? Kuma wannan shari'a fa ba shari'a ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, ko annabawan da suka gabata yana cikin wani abin nan. In ka samu Kirista wanda ke bin abin nan nasu, ko shi bai yadda ka bashi kama bashi abu da hannun hagu. Kun gane ko? Hannu ne mai daraja shi hannun dama. To don haka malamai suka ce Irin abincin da ake abin nan. Kun gane? A ce wannan ai abin nan ba ga musulunci ba haka. Amma ba laifi wanda za ka iya neman taimakon hannun hagu, amma ba ka kai bakinka ba. Yanzu ka nemi taimakon hannun hagu ka yi wannan wuƙa na abin da irin abincin nan na zamani. Kun gane ko? Mai magana jari Abubakar Ima ya ce an kai su abin nan Ingila, suka abin nan, suka duba ga ba wanda ke kallon su, suka burgar da cokula ɗin suka sa hannunsu, dan nan za su iya gane kan abincin. Kun gane ko? Abubakar Ima yana ba da labari a cikin tarihin shi. To ka ci kaza da abin da mika gane? Eh, da cokali da abin nan. Eh, in ba shiriri ta ba. Eh? Da, wa alaikum salam. Eh? Eh. Yana jin me? Ehen. Wannan tambaya tana muhimmanci. Sheikh Usaimin cikin sharhin wannan magana ya magana ce wasu sai su ce wai ba su saboda kada shi bata kofi. Mun gane ko? A ya ce sai ka lashe hannunka ka rage mashi abin nan, sai ka yi amfani da kofin sai ka sha. Mun gane ko? Ehen, sai ka aje wannan sai ka sha da abin nan. Kada ka ce wai ka sha da abin nan. Tabbas ya kawo shi ƙarƙashin wannan hadisi. Don haka sai ka lashe hannunka. Bari mu bata ma dan nan hadisan nan suna da yawa, daga ƙarshe sai mu yi. Kamar mun yi kusan awa ɗaya ko? To, za mu isa hadisan nan guda uku. To bari mu gani. Mai tambaya shi ɗan jira insha Allah. Wa an to kun ga nan ci gaba da mutum ya ci gaban shi sunna ce. Na farko an hana abinci, mutum ya ci abinci, kun gane, a tsakiya, ba a cin abinci a tsakiya. Ana son ka ci gefe-gefe. Wannan na farko yana saka idan wani ya zo kamar baka ƙarasa cin abincin ba, wani ya zo yana son ya ci, ba zai yi ƙyamar shi ba. Kun gane ko? In ka ci abinci gefe, kaga iyaka, in ma abin ga sai a yanke a ɗumama. Amma ba laifi abincin da ya zama ba kala ɗaya ba, hannunka yi yawo. Kun gane ko? Kun gane jama'a? Na akwai nama duka a plate ɗaya, ko irin abincin 'yan Maiduguri da a sa kaza kaza. To in kai rashin sa'a, an shari'a ta ce ba kai rashin sa'a, kila abincin da bai da daɗi shi an ka sa gaban ka, kuma shi zaka ce kaga akwai abin nan. A'a, 'yan abinci kala da kala ne, babu laifi ga abin nan. Kamar annabi da aka ce hannun shi yana yawo idan akwai dubba. Me as dubba? Eh, wannan gata wannan abin gat, wannan green din, kokumba. Kun gane ko? Yake nasu nau'i daban ne. Yana annabi sallallahu alaihi wasallam yana son ta. To in akwai ta, ko da ba ta gaban shi, yana tafiya ya ɗauko, saboda ba abincin ba kala ɗaya ba ne. Kun gane ko? Ga an ka ce haka ne, wani in ya san haka zai, musamman yan abinci zai fito da shi daga gidan shi, irin zai sa a tattara mai nama gaban shi, inda ya san an ce ka a yawo. Kun gane ko? A'a. To don haka babu laifi in abinci, amma in kala guda ne, kada ka yi yawo da hannunka, ka tsaya gabanka. Kuma a kula, yara sosai ba su kula da wannan. Kun gane ko? Su ba dan handama ba, kawai da shi yaro bai abin nan, ko wani gefe sai shi abin nan nashi. Ta. Wa ibn Abbas radiyallahu anhu ma anna nabiy sallallahu alaihi wasallam utiya bi qas'atin min saridin. Daga Abdullahi ibn Abbas yake cewa an zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam da akushi, shine qas'a, shine abinci wanda aka yi da icce, shine akushi. Min saridin, na tuwo. Muna cewa tuwo, amma su yadda suke yin shi, ko su kamar nau'i ne na tuwo, asarid dai tuwo ne. Kun gane? Faqala ya ce kulu min jawanibiha, ku ci gefe gefe, wala ta'kulu, ka ku ci min wasadiha, a tsakiya. Fa innal baraka, saboda albarka, tanzilu min wasadiha, tana sauka a tsakiyar abincin. Kun gani? Ana ce abin nan, to in ka riga ka zaizaye abincin fa. Kun gani? Wannan kenan. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala ma aba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta'aman qattu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya hadisin nan na Sayyidina Abu Hurairah yake cewa Annabi bai taba aibanta abinci ba. Kana idza shaha shay'an akalahu, in yana shawa abincin ya ci, wa in karihahu, in ya ƙi tarakahu, sai ya bar shi, bai cewa abin nan. Wala wannan jama'a, wannan etiquette din yana da matuƙar muhimmanci. Wasu ba su da concern, sai ga mutum ya zo gidan wani ya ci abinci amma yana ta kushewa, hai wannan abinci ya yi yaji, sannan taka wallahi ke ya ke ka abin wai kamar matar shi ce fa. Ita tana can duk wahalar nan ta yi, an bugo mata cewa za a yi baki abin nan, duk wahalar da ta yi kuma gashi an yi bako ya kasa kama bakin shi yana ta faɗin cewa abincin na yaji ko ba a kawo kaza ba. Kai ba ma abu bai abin nan ba, ba a son yawan request. Ina kaza, kamar shine mai gida. In gane ko? A kawo gishiri, akwai ketchup. Kun gane ko? Kamar shi aji abin wannan za ka sa su cikin haraji. A'a, abin da ka abin nan, ka san mata suna jin haushi ƙwarin gaske ba. Ai mata suna son ka yaba musu ko da ko sun san ƙarya kake yi. Ka amma abinci na ya daɗi. Kama je dan mace haka take kamar ƙaramin yaro. Dan ba haka ba, amma inda nan za ka abin kuma ta yadda. Ce wani ya zo cikin tarbiyyar da yake wa yaron shi, wata ran an yi abinci sai abinci ya ƙone. Sai mata ta zo tana ta tunanin yadda za ta ƙaddamar masa abin nan. Busasshen biredi ya ƙone, wannan Larabawa ne. Haka nan da aka kawo ya abin nan, yana ci abin nan, yana gartsar biredin abin nan, dan shi yana ganin abin nan yadda huskar baban, amma dai in ta zo sai ya kama murmushi, sai abincin nan yayi kyau. Dan a ai ya ƙone kaza, ce ai wata rana ana son canji da shi ma wannan wani nau'i ne. Kun ga wannan ta ji daɗi, ba amma da abin nan yanzu kafin ta ƙone shi fa kila ta yi shekara guda tana abin nan, amma yau ta samu kuskure gaba ɗaya sai abin nan, misa ba ku da kulawa, ba ku da tunani. Har wannan bai kamata ba. Don haka idan aka zo duk abincin da mutum ya zo ya ga bai yi mashi ba, ba sai ka ci abin, a'a, na ci abinci ko dai wani abu wanda zaka samu ka doge ba tare da ka abin dan yanzu ka zo ka abin nan, wani ko bai hararo wannan ba, ka samu shi kyama abincin. Kun gane ko? Ko kai ni wanga abincin ni ci shi wallahi amai ma zan ji. Kuma ga mutane suna ci. A'a ba. Dan shi ne wata rana aka kawo ma Annabi damu aka dafa, ɗaya daga cikin matan shi aka kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam damu dai, wannan damu. Annabi ya miƙa hannu haka ya ci, sai wata daga ciki ta ce ku gaya ma Annabi fa abin da zai ci. Ita ta san Annabi bai abin nan. Ana gaya mai aka ce mashi wannan damu ya ci ya. Sai ja hannun shi bai ce komi ba. Da Khalid ibn Walid ne yake cewa ku gaya ma Annabi fa, dan shi ya san Annabi bai abin nan cin shi. Sai aka ce abin nan, sai ja hannun shi bai ce komi ba. Sai suka tambaye shi aka ce Khalid ta mishi haramun ne? Ya ce ba haramun ba ne, halal ne, amma dai ni babu shi a garinmu, ban tashi ban saba da cin shi ba, ban iya ci ba. Shi kan Khalid da yake ya yawo, ya je ne, ya je Misra, ya je ina, kusan ya zama shi ake cewa cosmopolitan komi ya abin nan, aka kawo mashi ya ci. To kun ga Annabi aibanta shi ba, kai ni damo fa, kun gane ko mutum ya kama duk kare abin nan, damu kasantar banza. Kun gane? A to yanzu to ba a son aibanta abinci, musamman ga waɗanda suka yi abincin. Mun gane ko? Kai ta aibanta abinci. Aka ce abincin wani guban wani. Ehin, kai abin da kake gani abin nan shi kan ina tuna akwai wasu malaman mu Larabawa, ko kwanan nan wani abokin mu da muka abin nan ya ina tuna muna zomo wannan da kuka gani, shi suke cikin abincin da suke jin daɗi a sa a yi a dafa zomo, Sannan a ɗauko miyar lalo a ci tare da shi. Lalo fa, kun san lalo ai ko? Muka da muka zo abin nan, cikin iko Allah, kila ma lokacin ba mu san hadisin ba, da muka ga da yake suna da nauyi gare mu, malaman mu ne, aka ba mu muna ci mun ka ji ma amai. Ba mu nuna musu amai ba, an ka dai dubara mutum ya zubar da shi. Su kuma suna ta jin daɗi. Ai za ku ci abincin mai taste abin nan. To ka gani, to mutum ya yi haka ka zo ka karya abin nan nashi. To, wallahi.
Dan uwan karkashi.
Eh, wata miya ce mai yauƙi ƙwarin gaske. Ayayo ko? Yes, ayayo. Kun gane ko? To da shi suka sa suka abin nan. To annabi in sha'awa ta ya ci, akala ya ci, in bai ba sai ya bashi, ba wani comment, haka ake so. To. Wa an Jabir radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala la ta'kulu bishimal, ka ku ci abinci da hagu, fa inna shaytana ya'kulu bishimal, saboda shaytan yana ci da mi? Da hagu. Rawahu Muslim. Wa an Abi Qatada radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce idza shariba ahadukum, idan ɗayan ku ya sha abin sha, fala yatanaffas fil ina'i, kada yayi numfashi a cikin abin shan shi. Kun ga wannan yana sa kyama, wasu bacteria za su shigo da sauransu, ko ba haka ba? To don haka kun ga wannan musulunci yana kula da komai, gehen lafiya ne, gehen ilimi ne, sauransu. Wali Abi Dawud an Ibn Abbas, hadisin da sai na Abu Dawud ya kawo a cikin Sunan Abi Dawud daga Abdullahi ibn Abbas shi ya rawaito radiyallahu anhuma nahwahu, irin wannan hadisi, wa zada aw yanfukhu fihi, ko yayi bushi. Mun san bushi ko? Ba a busa abinci. In dai abinci yana da zafi, ka jira shi ya wuce. Don haka abin gada ake yi, wasu suna shan abin suna busa kunu, ai ƙazanta ce. Kawun da outside da ke hitowa bakin mutum da kila akwai wasu bacteria da mi saman harshen nan da kake gani, da yanzu mutum za a sa mashi mi suna wani abu mukabbirul abin nan, eh, ka gani ƙazantar ko abubuwan halitta da suke cikin harshe da ka je, eh, to ka zo kana busa abinci, duk wasu abubuwa suna fitowa kuma ka koma haɗewa. Don haka ba a busa abinci, sai dai a jira har ya huce. Kun gane ko? Ba irin abin da ake cewa cin abincin abin ga dogarai. Lokacin da dogarai haka suke cin abinci, saboda abincin za a kawo shi zama guda, don haka duk wanda bai nan kowa ƙoƙarin aka wanda ya tafi ya fita kayan ya zo an cinye, don haka da zahin shi aka ci. To da shari'a ba a yin wannan. Muna ji ko? To wannan kenan, wannan shine ƙarshen wannan babi na walima. To amma wannan hadisan da muka kawo ƙarshe na ladabin abin nan, me kuke ganin alaƙar da ya kawo su nan? Bai musu babin su daban ba, ya kawo su ƙarƙashin babin walima. Tambaya ce ko wannan ansa ce za ka yi? Tambaya, bari mu karɓi wannan ansa. Za mu dawo kai ne da farko. Malam Umar, okay, to bismillah. Sun danganci cin abinci, don shi ne ya kawo su ƙarƙashin. To Malam Umar, akwai ƙarin bayani? Eh. Na.
Ka faɗa adab na cin abinci.
Na cin abinci.
Na cin abinci. Kada mutum ya je walima yana cin abinci ya dan ko ya yi waɗannan, misali mutum ya zo cin abincin walima, ya zo yana busa abincin. Ai sauran da suke wajen ma ba za su ji daɗin abu ba. To ya kamata a bi wannan adab din na cin abinci.
Bil munasaba, na ga wani abu shekaran jiya a Hilton. Akwai da aka zo kowa ya je, aka ce to lokacin cin abinci yayi, bayan an gama surutan da za a yi, aka ce to kowa ya je ya taimaki kanshi. Kun san haka suka magana ko? Eh, ai taimakon kanka ake cewa, don haka sai abin da kake iya. Sai zan akwai wani bawan Allah gurgu, shi ya zo amma bai iya bin wannan layi saboda abin nan, kowa yana ta ƙoƙari dai ko wannan. Sai wani bawan Allah ya zo ya tambaye shi wannan gurgun, ya ce malam, ka yi oda ne? Akwai ce a'a. Ya tafi ya kawo mashi abinci, ya tambaye shi me kake buƙata, abin ya kawo shi. Abin ya burge ni ƙwarin gaske. To ya kamata irin idan aka zo irin wannan abin a riƙa kula da irin wannan abubuwa. Kun gane ko jama'a? Ko da irin masu rauni da irin, kun gane ko? Ya kamata duka a kula da abin ga.
Duka waɗannan ya kamata a kula da su. Haka an zo walima, cikin adab ɗin, kada dan kai ka your opportune na ku ne first higher table, ko kuma ko kun ka fara shiga layi, duk abinci mai kyau duk sai kun kwashe shi. Kun gane ko? Ko wanda in ya zo ga abin da irin wannan za ka gani mutum ita shinkafa da ya saba ci bai ɗauko ta, ita a barta ta gidan shi ce, ya saba abin nan. Don haka duk plate ɗin shi zai kwashe nama. To ya zo ya kwashe naman kaza da mi da mi. Wani ya zo ya abin nan can na ƙarshe wanda aka abin nan a ƙarshe duk abin da aka bar musu kek ne da alewa. Ga bai kamata ba. Ya kamata duk waɗannan su shiga cikin ladubba na walima, na gane abin nan cewa in ana wuri abin nan mutum ya kamata kada ya zama anani. Kuma nan ananiya, selfishness na mutum yake bayyana. Don kusan abin nan in dai har wannan abincin mataccen abincin baka iya wa ɗaga musu ƙafa, to min babu aula in babban rabo ya zo kai zaka handami. Sai ya kamata duka wannan a kula da su. Allah ya samu dace. Bismillah, tambayar ka. Eh?
In kana ci abinci da hannun dama, ai ba ka iya shan ruwa da hannun hagu ba. Wasu mutane za su sa hannun dama a abun nan ƙarƙashin kofin, sai a riƙe da hannun hagu a sha.
Wasu su yi haka.
Eh.
Sai su aza abin nan dan kasu abin nan. Eh, sai a sa abin nan dan dai kada a bata kofi. Kun gane? To, meye ne wannan shi? Eh, kun gane abin nan? Mutum sai ya aza hannu abin nan sai ya riƙe. Wannan shi dan shi ne a larabci na zamani ake ce mai tanawul. Kun gane ko? Tanawul ta'am. Kun gane ko? Waton wannan yana cikin tanawul, miƙa abinci duka generally yana cikin wannan. Kun gane ko? To don haka based on abin da na fahimta, Allahu alam, da kuma maganar da shi Usaimin yayi, duka amfani ne da, kun gane ko? Amfani ne da me? Amfani ne da hagu. Haka babu wani abu. Kun gane? Ka ci abincinka da abin nan, in ka zo in ma abin gane sai ka lashe abin sai ka rage. Me laifi dan kofi ya lalace? Eh, kun gane ko? Bai kamata abin nan ba. Labai na tafadal. Bismillah. Oh, subhanallah. Eh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Eh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Mala, a can baya hadisi a cikin wannan littafin. Hadisi na 1082. Kai mana bayani. Inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yi magana ya ce ya gulam. Sammillah. Wa kul bi yaminik da sauransu.
Wa kul mimma yalika, na'am.
Abinda ni tambaya ta a nan, wannan bayanin ya halatta ya haramta mana kenan cin abinci da cokali da wuka? Ko a'a, akwai bayani a musulunce wanda ya ba mu dama mai haka, tunda kamar ci da cokali din da wukan ya zama ruwan dare a duniya a yau. Amma daga wannan fahimta ta kaga maganan Annabi bai magana mu ci da cokali ko da wuka ba. Assalamu alaikum.
Wannan kun ji magana da ya ko nan da Annabi ya ce ka ambaci Allah ka ci da damanka. Kun gane ko? Shin ya nuna cewa ba za ka yi amfani da cokali ba ko wani abubuwa na zamani irin wannan, kamar irin abin nan na 'yan China suke ci da wasu abin nan? Kun gane ko? Nan in ka duba a cikin lafazin hadisi ɗin, ka ci da damanka. Nan ci da damanka, sawa'an da cokali ko da mi, duka dai dama za ka yi. Mun gane ko? Ko cokali ka yi amfani da shi, ko spoon ko fork ko wannan abin sticks ko? Eh, ko shi ka yi amfani da shi, duka dama dai ake son ka yi amfani da ita. Kun gane? Don haka babu komi don mutum ya fi abin nan, duk da cewa a ilimi na zamani ya tabbatar da cewa ci da hannu, kamar shi hannu ɗin yana da wasu ƙwayoyi na halitta waɗanda suna cikin abubuwan da Dan shi process na digestion na abinci tun daga hannu yake farawa. Kun gane ko jama'a ko? Tun daga hannun mutum yake me? Yake farawa. Wannan hannun naka, abin da yake tattare da shi zai taimaka wajen idan abinci ya shiga bakinka da kuma harshenka, yawu ɗin da mi da sauran system da Allah ya saka maka. Jama'a, komai akwai hikima a ciki. To hannu ya fi cokali. Kun gane ko? Da yake shi cokali bai tattare da wa'annan abubuwa. Kun gane ko jama'a ko? Amma ba komai cin abinci da wa'annan abubuwa na zamani, kuma ba su nuna afdaliya ba. Duk da abin gada malamai ke cewa kayi kaza kaza yafi, to ko da cokali in dai ba ɗan ɓangaren lafiya ba, ba komai gare shi. Kun gane ko? Don haka mutum yana cin da cokali ko stick ko wani abu. To mun ja lokaci kan yanzu. Akwai ƙarin bayani ko tambaya? Alamu. Wa alaikum salam.
Wanda aka gayyaci walima. Ka ce ma voluntary fasting.
Eh?
Ka ce an yi discouraging ma ka yi voluntary fasting aka yi da To kuma ka ce kuma abincin kuma ba dole ba ne. To I don't really know, in dai har abincin ba dole ba, mutum ba zai yi fasting ba. Then secondly, akan har gobe na cin abinci da shan ruwan nan. Is it possible, tun da ka ce as a supportive abun nan, za a iya riƙe ruwa haka kamar bottle water, ka yi supporting din shi da right hand ka sha, inda kana cin abinci da hannu na daman ko?
To. Na farko na cewa ba dole ba ne, lalle muka ce walima abu biyu ne, halartar walima da cin abincin walima. Amma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in mutum ba azumi yake ba, ya ce in azumi yake na nafila an fi so, ko shi in ka abin nan ka ce ba za ka aje azumin ka ba, kai ko baka azumi in baka ci ba ma baka yi laifi ba. Amma dai don shi wanda ya gayyace ka ga ana ta ce, ai shi a wannan lokaci wanda ya gayyace ka son ya kai ga kowa da ya duba ga ana kowa ya busy. A nan za ka ga shi mutum, kun gane ko, yana jin daɗin ana abin nan, baƙin cikin shi ya zama ya gani wani ya koma gefe. To don haka dan samai farin ciki da abin nan aka ce in kana azumi an fi son ka aje. Mun gane wannan dan saka ma ɗan uwanka farin ciki, amma in baka aje ba kuma baka yi laifi ba, saboda cin abincin bai kai ƙarfin gayyata ba, karɓa gayyata. Kun gane ko? Ehen, wannan kenan. Don haka babu komi. Magana da kace mutum ya ajiye ruwa, maganar ruwa ya sporting, in sporting ne ba a hana ba kamar da muka ce abin nan, amma hannu guda single handedly mutum ya amfani da hagu shi aka hana. Mun gane ko? Amma babu laifi mutum ya sporting, musamman kila in ya zama ko zafi ko wani abu dai haka. Kun gane? Babu laifi a sporting, amma dai hannu guda single handed mutum ya amfani da shi da hagu shi aka hana. Wai wajen lodina ana buƙatar mutum ya amfani da wuƙa da cokali, shin ba laifi idan mutum ya yi amfani da su amma cokalin a hannun dama? Wannan yana cikin abubuwan da muke tahiya blindly. Su waɗanda suka yi law ɗin nan ba su suke cewa sun san mutum yana da right ɗin shi ba, yana da bi, amma kuma sai ga wasu abubuwa sun ƙauyatar da kansu, waɗanda muka aro gare su da daɗewa sun wuce nan. Yanzu mu ɗauki kayan nan da lauyoyi ke sawa da alƙalai, ga wahala ga zafi, inda muka aro su da daɗewa sun wuce wannan wurin, kuma su har lokacin shine al'adarsu, amma lokaci ya tafi, lokaci na canza, suna canzawa. Yanzu lauya a ƙasar America in bai kuskure ba zai tafi kamar as normal ya je ya yi defending ɗin case. Ba magana ce ta wig na ba ko wig, magana ce meye yake cikin kanka. Kun gane ko? Sai ga mutum ya zo nan, lauyoyi ba ka tausaya musu, wallahi sai ka je kotu, musamman kotunan nan namu da sai ka ga kotu babba a zo babu wuta, Kowa yana ta fama da abin nan kuma bai iya cirewa. Bayan ya sa hakot, sai ya zo ya sa wannan alkyabbat, kun gane ko? Sannan kuma bayan sa alkyabbat ya zo ya shaƙe kan shi, kun gane ko? Sannan ya zo ya sa wani abin mata sama. Ina abin nan? To don haka waɗanda ya kamata a ce mun yi wayewa, ya zama still mu ji muna da yanci. In hawayayi ne lauyi, ya kamata ina abubuwa su canza, tunda ba abin ba wai magana ce ta addini ba, a'a, mu me ya dace da al'adar mu. Ka fito daidai al'ada ka shine muhim daraja. Yanzu a musabaka ta duniya da ake yi, cikin makin da za a baka shine ka yo dressing irin na garinka. Yanzu dan musabaka in ya zo daga Najeriya zai sa tago da wando da riga da hula zanna mai kyau. Da za ka je ka yi irin shirin Fahad, wallahi ka rasa wannan makin. Me haɗa ka da Fahad in ba musulunci ba? Shi al'ada shi ce. Kai ɗan musabaka ka haɗa wannan maki. Kun ga shi ya kamata mutum a gano. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuka gani fa, ba wasu kaya ne ya kawo ba waɗanda babu su ya ce wannan ga kayan musulunci. Kayan da ya isko al'ada su ana mi? Ana sakawa, su ne ya saka, su ne ya zama ya insijami da su. Ya kamata mu fahimci wannan fiƙihu. To don haka su wannan da ake zuwa wajen lodi na sai su ni ya saba ma al'ada ta kuma ba abin nan. In gane ko? Sai ka yi abin nan. Amma sai ka ga wayan mutum bai yi ba, yana gan ka a ce mashi ba ƙauye. Duk tsoron wannan ne ƙauyanci. Da yawa mutane wani sai ka gani yana wasu abubuwa ba dan ya yarda da su ba, amma wai don gudun kada a ce mashi ba ƙauye. To once kai kuma kana jin tsoron wani abu, da wahala baka samu kuskure ba. Haka yan ka zo tambaya ka, yan jaridan nan masu cin mutunci, in ka iya da an tambaye ka abu sai ka ce baka sani ba, ko baka gane ba ka ce baka gane ba. Me yanzu shekarun baya da wani an kasa shi wanda matar shi ta hito ma social media tana faɗi Allah a bayan mashi wannan a jokin da shi ya shiga damuwa. Me ya ja mashi? Tambaya ce aka yi abu bai sani ba, ya ƙi cewa bai sani ba. Don Allah da ya ce bai sani ba, da ba an ƙare ta nan ba? Shikenan. Amma ya kama inda inda sai ta zama ya zama abin kuma har gobe ana yi, ana wasa da shi a ce mai kaza. Kun gani? Don haka duk abin da baka sani ba, wallahi mafi yawa gudun a ce muna ƙauyawa ko ni shi ke haɗa mu da abin nan. Bai ban sani ba. Kun gane ko? Ko kuma yi min bayani me kake nufi da haka. Shin ko bi ka sani? Kuma in mutum yana da hankali, yadda ban san wannan abin ba, kai ma ina da abubuwan da baka sani ba. Ba kai kana ganin abin nan likita kake ba, kana amfani da wasu terms. Ni ma injiniya nake, baka san wasu abubuwa, sai in buga maka nawa. Ba ma sai na buga maka ba, ni ina yin abin ina respected in profession ɗinka, ni ma kai ko abin nan. Kun gane ko? Kawai ne zo yana ta abin nan hawan mota, yana kan hanyar nan ta Kaduna ta hatsari, yana wai yana ko yadda 'yan jigila ɗin nan wanda kullum sai sun bi hanyar nan, wani so biyu yake bi hanyar Kaduna zuwa Abuja. Wai zai yi competing da su. Yace ai kai mahaukaci ne, za ka je ka kashe kanka, su ba su san komai sai hanyar Kaduna. Amma kai ka iya wa'azi, ko ba haka ba? Alal aƙalla ka iya ahalari, ka iya ƙawa'idi. Shi kuma motar ne iya sai ya hardace hanyar Kaduna, wuri kaza daidai jejjere kayan abin akwai wani rami na in ka haushi shi zai yanka maka taya. Shi ma ba ita ce ahalarin shi ba? To don me zaka wahal da kanka? Ka ya san hanya, to ka ce ka je ka karantar da ahalari, ka je ka yi huɗu ba, ko ba haka ba? Wai kuma yanzu shi wanda shi sana'a ce bin hanyar Kaduna, wai ka zo za ka yi competing da shi. Ba ya ka hauka ba? In ya ce ya ka iya mota, sai ka ce eh wallahi babu komai, ka yi da mota. To da mutane kowa na respecting ɗin kanshi, da ba a samun matsala. To don haka wannan bai halatta ba. In ka zo ka ce abin da mai ce ma ba kawai ya daɗe bai ce ma ba kawai. Kuma irin ma kila in mutum irin wanda zai kare abin nan, irin ɗan gidan manya, ko kuma mutum ya tafi irin America ya karatu, a dawo a ce sai za a abin ya ci abincin shi da dama. In wayewa ce, Kai jami'ar ƙauye ka yi, shi kuma America yi, waye ba ƙauye ciki? Eh, ai haka ake gwada ni. Sai ka dawo kai a matsayinka na musulmi, ka yi karatu America a Harvard, shi kuma ya zo ya yi karatu a wata jami'a ta ƙauye. In ya ce maka ba ƙauye, sai ka ce ta yaya? Sai ka ce mai a 2000 kaza da ka je Harvard da wannan kake abin nan, shiwa a 2000 kaza da ya yi jami'ar ƙauye, shikenan. Don haka ya kamata mutane su kula da sai a hutar da kai. Allah ya samu dace, mu ya haƙuri mu dakata nan ko. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.